Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da saduwa da ku a daidai wannan lokaci na gabatar muku da labaranmu na sashen Hausa na daren yau. Da farko musamman bayyana muku da cewar shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani, a yau ɗin ne ya sa hannu kan wani ƙudurin doka na girka kwamitin bincike da hukunta waɗanda suka yi almundahana da dukiyar ƙasa. Bizu Abubakar ɗauke da ƙarin bayani.
Sa hannu akan wannan ƙudurin doka babbar alama ce ta nuna cika alkawalin da ya ɗauka ma 'yan ƙasa a cikin jawabin da ya yi zuwa ga 'yan ƙasa a ranar 28 ga watan Yulin da ya gabata, inda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, ya ce zai yi fito na fito da dukkanin waɗanda ke almundahana da dukiyar ƙasa, su yi fafakere da ita, da masu mirɗe dukiyar ƙasa zuwa kan hanyar da bata dace ba, da masu aikin cin hanci da rashawa. Dangance da haka, a cikin wannan ƙuduri an miƙa yuƙa da nama ga wannan babban kwamiti da aka girka domin zartar da aikinsa bisa ga ƙa'idodin da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da kuma gwamnatin wucin gadi suka tsaida. Wannan kwamiti ya yi daidai da irin bukatun da 'yan ƙasa suka gabatar na ganin cewa an ƙwato dukiyoyinsu da aka handame a tsawon mulkin da ya gabata. A ƙarshe, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, ya ce ya ɗau alkawali da shi da gwamnatinsa za su bi sau da ƙafa ayyukan da ya kamata wannan kwamiti na Kwaldaf ya zartar ga baki ɗaya domin biyan buƙatar 'yan ƙasa da kuma ƙwato haƙƙin ƙasa da tabbatar da ƙasa akan turba ta gari.
Yau ɗin nan ne Fira Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da jakadan ƙasar India da ke aikin jakadanci a nan jamhuriyar Nijar, wanda lokacin da ya gana da manema labarai ya ce sun tantauna da Prime Minister dangane da mahimman abubuwa da dama da suka jibanci ƙasashen guda biyu, musamman ma wato jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta India. Har ila yau a yau din Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi wata ganawa da jakadan ƙasar Pakistan da ke aikin jakadanci a nan ƙasar. Kyakkyawar hulɗar dangantaka da ke tsakanin ƙasashen guda biyu shine suka tantauna tsakaninsa da Prime Minister, tare da tantauna muhimman abubuwa da suke sa ran yi nan gaba. Haka kuma mu bayyana muku da cewar a yau ɗin nan ne wato Prime Minister ya yi ganawa da jakadan ƙasar Turkiya wanda ke aikin jakadanci a nan ƙasar. Sun tantauna ne da Prime Minister wato Ali Muhammad Lamine Zeine da farko, inda ya isar masa da gaiso ban girma tare da tantauna mahimman abubuwa da dama da suka jibanci hulɗar dangantaka da ke tsakanin wato jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Turkiya. A ƙarshe mu bayyana muku da cewar har ila yau a yau ɗin Prime Minister ya gana da wato jakadan ƙasar Mali da ke aikin jakadanci a nan jamhuriyar Nijar. Shi ma da yake ganawa da manema labarai ya ce sun tantauna dangane da batutuwa da dama da suka jibanci harkokin dangantaka da ta jibanci harkar tsaro, harkar tattalin arziki da dai ababe da dama da suka jibanci ci gaban ƙasashen guda biyu. Sai kuma mu bayyana muku da cewar daga nashi waje ministan da ke kula da harkokin matasa da kuma wasannin motsa jiki tare da wata muhimmiyar tawaga da ke rufa masa baya a yau ɗin nan ne suka gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a ofisoshi da ministansa ke ma jagoranci. Bizo Abubakar ya ƙara mana bayani.
A mataki na farko na wannan ziyara, ministan matasa da wasannin motsa jiki da kuma raya al'adu ya samu isa ne a gidan raya al'adu na ƙasar Nijar mai suna CCOG, inda ya zagaya a wuri-wuri kama daga hilin wasanni da zauren shawarwari da kuma ɗakin aji littattafai da karatu da zauren gudanar da tarurruka da dai sauransu. A duk waɗannan wurare ministan ya samu cikakkun bayanai akan yadda ake zartar da ayyuka a wannan cibiya ta CCOG. Ministan raya al'adu Abdulrahman Amadu ya ja hankalin waɗannan ma'aikata da su tsaya su yi aiki akan gaskiya da tsanaki, saboda jagoranci cikin adalci shi zai ba su damar tafiyar da ayyuka tare da cin nasara. A mataki na biyu, ministan tawagarsa sun samu isa ne a cibiyar ƙasa da aka girka domin kula da raya karatu na littattafai daban-daban, hasali ma dangance da karatu na littattafai da 'yan Nijar suke rubutawa da hannunsu.
A nan wurin ministan ya samu ganawa da ma'aikatan wurin waɗanda suka yi masa bayani akan matsalolin da suke cin karo da su da ma ire-iren ci gaban da ake samu tun kafa wannan cibiya kawo yanzu. A wannan wurin ministan ya samu waɗansu kyaututtuka na littattafai iri-iri waɗanda 'yan Nijar suka rubuta. Bayan haka ne ministan a mataki na uku ya isa a cibiyar koyar da mawaƙan Nijar fasahohin waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da ake kira CFPM a turance. CFPM mai sunan Taya, sunan shahararren mawaƙin nan na ƙasar Nijar Alhaji Taya. Cibiyar da aka ƙirƙiro a shekara ta 1989 domin ba da cikakken horo ga mawaƙa da kuma makaɗan Nijar tare da bunƙasa waƙoƙi da kaɗe-kaɗe, hasali ma irin na gargajiya da ke cuɗanya da fasahohin zamani saboda bunƙasa wannan tsari. Wannan aji shine ƙarshen wannan ziyara ta minista, inda ya yi farin cikin gudanar da waɗannan ziyarce-ziyarcen tare da bayani na raskwana akan ire-iren abubuwan da ya gani na ci gaba da kuma irin cikas ɗin da ya gani ya yi kira domin a gyara saboda cin nasara a nan gaba.
Daga nan babban birnin Yamai za mu nufi da ku jihar Damagaram, inda daga nashi waje gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ya kai wata ziyara a kamfanin Sonidep, Soraz da kuma CNPC masu alaƙa da tonowa da tacewa da kuma sayar da man fetur a jihar ta Damagaram. Abdurrahman Ma'azu ya ƙara mana bayani.
Gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo a fitowar wannan sahiya ta Talata 19 ga watan Septambar yana tare da rakiyar sauran magabata da shugabanni na ma'aikatan jami'an tsaro da kuma kusoshin ma'aikata a fuskar jihar Damagaram. Kamfanin sayar da man fetur na ƙasarmu reshen jihar Damagaram wato Sonidep shine mataki na farko na ziyarar ta gwamna, wanda ya zagaya gurin rumbunan ajiyar man fetur masu kumshe da man fetur metir cube 3,000. A watannin baya Allah kaɗai ya gyara sabilin kuskurewa wata gobara da ta kusa ƙonewa waɗannan rumbuna da kuke gani. Ga bayanin da daraktan ma'aikatar ya baiwa tawagar ta gwamna, Sonidep ta Damagaram a bana ta sayar da litir miliyan 25 na gazuwal. Bayan haka sai tawagar ta kasance a kamfanin shigo da ɗanyen man fetur wanda ake ce mishi CNPC tun daga yankin Agadem da ke cikin jihar Diffa ta hanyar wani babban bututu domin shigar da shi a wajen matata ta Soraz. Gwamnan jiha ya ziyarci ɗakin bincike inda ya samu cikakken bayani akan haka. Tawagar ta gwamnan jiha ta kasance a wani hili na eka 20 inda kamfanin wutar lantarki na ƙasar Mauritania wanda ake ce mishi Stitimar yake nan yake gina wata matattarar ɗanyen man fetur domin baiwa santaral na lantarki na Damagaram da kuma Yamai. A kamfanin matatar man fetur ta Soraz, gwamnan jiha ya samu kyaukyawan tarbe daga ma'aikatan da kuma magabatansu kafin ya jagoranci wani babban zaman taro. Inda a nan gwamnan jiha Colonel Isuf Labo ya bayyana cewa ta hanyar wannan ziyara mun zo ne domin mu isar muku da gaisuwa ta magabata na koli, a sahu na gaba shugaban ƙasa General de Brigade Abdulrahman Tchiani da kuma gwamnati gabaki ɗaya. Sannan mu isar muku da godiya akan ayyuka da kuke yi da kuma ba da ƙarfin gwiwa domin a ci gaba da aiki game da samar ma al'umma man fetur tacece mai kyau mai inganci zuwa ga ƙasarmu baki ɗaya ba tare da mushkila ba. A lokacin da ya ɗauki magana, mataimakin darakta na Soraz Ali Haruna ya bayyana irin tallabin da kamfanin Soraz ke kawowa wajen wadatar da al'ummar ƙasarmu da man fetur da kuma gurin da Soraz ta sa gaba akan wannan magana. Cikin tantaunawar da aka yi, gwamnan jiha ya taɓo zancen samar da makamashi na lantarki, abu da ya zamanto wajibi na kuma jin daɗi ga rayuwar al'umma a wannan lokaci da muke ciki. Don haka gwamnan jiha ya buƙaci kamfanonin da su mai da hankali wajen samar da ɗanyen man fetur zuwa ga santararkin Damagaram da kuma ta Niamey domin kaucewa katsewar wuta a wannan lokaci da muke ciki. Take yanke wakilan kamfanin CPP da kuma wakilan kamfanin Stitimar suka ɗauki alkawalin zartar da ayyuka nan da ɗan lokaci kaɗan domin magance ita wannan matsala. Tawagar ta gwamnan jiha ta kammala ziyarar tata ne tare da zagaye a cikin matatar ta man fetur ta nan Damagaram tare da samun cikakkun bayanai daga wakilan nasu.
Daga Damagaram, masu kallon da sauraron mu, za mu dawo da ku a nan babban birnin Yamai, inda matan jami'an tsaro a yau suka shirya wata gayya Ta ba da jini domin taimaka ma wato marasa lafiya a nan babban birnin Yamai. Kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan gayya.
Yau abin da ya kawo nan gidan ga mu zo mu ba da jini. Paske in mutum bai da jini babu rayuwa. Balle wanga lokacin da muke lokacin pic palu ne. Me aka ce akwai matsalar jini. Tunda akwai palu mai rage jini. Kuma mu wurin da muke mu femme patriote ne. Ya kamata mu kawo contribution mu. En tout cas ina kira ga kowa, ba matan femme FDS ba. Mata kowa, ina kiran kowa da kowa, kowa su zo su ba da jini. Kowa ya ba jini paske jini bai nan ga isan mutane. Bai nan ga isan, akwai matsalar jini ƙwarai.
Daga nasu waje ɗalibai na Jami'ar Abdulmumuni Diofo da ke a nan babban birnin Yamai su ma a yau ɗin nan ne suka fita da wata sanarwa. Kamar yadda za ku ji fasarar wannan sanarwa ta bakin ɗaya daga cikin waɗannan ɗalibai na wannan jami'a.
Kwamitin zartarwa na ɗaliban Nijar masu karatu a jami'a ta Abdulmumuni ya ce ya ji daɗi ganin wannan ƙungiyar da ƙasashe uku suka haɗa, wato ƙungiyar haɗin gwiwa ta wato cuɗanni in cuɗe ka da tsakanin Mali da Nijar da kuma ƙasa ta Burkina Faso. Wato abu suka rubuta suka ce duk inda aka kai tashin hankali ko kuma aka kai hari wa'annan ƙasashen, kowane zai niyya abin ya zan kamar gidanka na an ka taɓa. Abu ne wanda suka yi wanda idan aka taɓa Mali kamar an taɓa Nijar ne, idan aka taɓa Nijar kamar an taɓa Mali ne, idan aka taɓa Mali kamar an ka taɓa Burkina Faso ne ko kuma Nijar. Saboda haka kwamitin zartarwa ɗaliban Nijar masu karatu a jami'a ta Abdou Moumouni yake kira ga CNSP da ta yi ƙoƙarin cewa ta kawo ƙarshen Faransefa, wato wannan kuɗin mulkin mallaka da aka ta yi muna, a kawo ƙarshen su. Saboda haka an kawo su, an kawo ƙarshen su, kuma su kuma sauran ƙasashen masu aiki da wa'annan kuɗin na mulkin mallaka su kuma su tabbatar cewa sun biyo hanya domin su ma sun tsare wannan aikin. Ƙasarmu tana buƙatar haɗin kai, ƙasarmu tana buƙatar ci gaba, ƙasarmu tana buƙatar ɗiya nata waɗanda suka san su ɗiya ne, ɗiyan gadin gadin su hito domin su nuna cewa ƙasar nan ta buƙata. Ƙasar nan tamu a halin yanzu yau ko kyasu ne a daga cikin gidanka ba ma buƙatar maka kyasu nan sun rabu, ko tururuwa ce a cikin gidanka ba ma buƙatar maka sun rabu wannan tururuwar, domin ko ɗan kiyashe ne in ya mun san in ya ciji sojan Faransa zai barin ƙasa gama buƙatar shi, ba masu a kashe shi. Ko ɗan tururuwa ne in mun tabbatar cewa ya ciji sojan Faransa shina barin ƙasa ga ba ma buƙata a kashe shi. Saboda haka muke kira ga wannan kwamitin director da aka ce a turance, da wanda an ka asa a Tawa, da wanda an nan yanzu, da na Maraɗi wanda aka son a yi, da ma na Difa ya akwai shi, da ko na ina ne a halin da hannaye mai ina son a yi shi. Ba ma buƙatar ɓaraka tsakanin ɗaliban Nijar gaba ɗaya, ba ma buƙatar ɓaraka tsakanin duk wanda ya san sha ɗaukar bika da kai ta karatu. A halin yanzu ƙasa ga tamu ba ta buƙatar faɗa, ta buƙatar cewa a tahini, a zamna, a tattamna, mu ga cewa ƙasarmu ta dawo ga hannunmu, mu ga cewa ƙasarmu ta kakin nan sun kawo mana gado ta dawo gare mu, sannan a zamna a gani ya ne kamata ta da.
Za mu nufi da ku wato jihar Tilaberi, musamman ma garin Kutukale, inda al'umma ne suka hutu domin haɗuwa wuri guda don nuna goyon bayansu ga mambobin majalisar ceton ƙasa ta CNSP, inda suka nuna goyon bayansu da kuma buƙatar ficewa ta sojojin ƙasar Faransa wato daga nan jamhuriyar Nijar.
Assalamu alaikum jama'a da suka zo wajen cira. Ciran kuma su da kansu suka yi shi. Saboda mi suka yi shi? Saboda gwada ma jama'a mutanen Kutukale, garuruwa da suka gamu nan, garuruwa takwas ne. Dan daɗin dan su gwada ma CNSP da suna tare da su, suna yi kokowa dan sojawa nasaru su hito cikin garinmu.
Duka-duka a nan za mu yi sallama da ku game da labaran na wannan lokaci wanda na gabatar muku da su, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.